Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin wani sabon shiri na Barka da Hantsi Najeriya. Shirin kamfanin Leadership da muke gabatar muku da shi a ɗakin watsa shirye-shiryen na nasa da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Sunana Rabiu Ali Indabawa, a tare da ni akwai abokin aiki na da zai taya ni gabatar da shirin.
Idris Aliyu Dauda.
To jama'a, a kasance da mu. Shirin namu na yau dai zai fara duba yadda ake gudanar da bukukuwan Maulidin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a sassan ƙasar nan. Sannan za mu tattauna da babban kwamandan Munazzamatul Fityanul Islam reshen babban birnin tarayya Abuja. Kazalika za mu ga wato yawa reshen babban birnin tarayya Abuja. Kana za mu tattauna ne da shi akan yadda suke tsara maulidi da kuma yadda suke gabatar da shi. Sai dai za mu fara ne da kawo muku manyan labarun da jaridunmu suka wallafa a yau Talata 17 ga watan Satumbar 2024. Wanda Aliyu Idris Aliyu Dauda shi zai fara yi mana daga jaridar mu ta Leadership.
Da masu kallo da sauraron mu, barkanmu da warhaka. Babban labarin jaridar Leadership shine ruwan sama ya ƙara lalata hanyoyin Najeriya. Ya gafarce ne, ruwan sama ya ƙara lalata hanyoyin Najeriya, matafiya daga wannan jiha zuwa wancan su suka fi fama da wahala. Hanyoyin Kaduna, Umuahia zuwa Ikot Ekpene, Calabar, Ado Ekiti, Ikare, Makurdi zuwa Enugu sun zama kamar mahalaka. Ana shakkun rahotannin a masu lura da yadda zaɓe ake gabatar da zaɓe, wato ana shakkun sahihancin rahotannin waɗanda suka duba yadda aka yi zaɓe. A murnar 'yan Najeriya ta ƙara komawa ciki yayin da aka ƙara kuɗin man fetur. Yanzu ana sayan man fetur 950 lita ɗaya, 999 da kuma 1,021 a Lagos, Abuja da kuma Borno. Wato yayin da ake murnar cewa matatar Dangote za ta fara raba mai, to NNPC ta ƙara kuɗin mai.
Murna ta koma ciki.
Shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya ziyarci Borno domin ya jajanta yadda ambaliyar ruwa ya lalata birnin. Za a fara kulle layukan mutane miliyan 66 waɗanda ba su haɗa layukansu da NIN namba ba. Duk da yake dai ana ta ƙara fama da kisan ƙuba dangane da matsananciyar rayuwa, sai ga shi hukumar kula da ƙididdiga ta ƙasa ta ce an samu sauƙi da kashi 32.15 cikin ɗari. Labari na gaba kuma, mahalarta taron Maulidi 35 sun mutu a haɗarin mota kan hanyar Kaduna zuwa Saminaka. Labari na ƙarshe, 'yan ta'adda sun kashe mutane biyar a ƙauyen Mbar cikin ƙaramar hukumar Bokkos ta jihar Plateau. Ƙarshen labaran jaridar Leadership kenan.
To bari mu duba jaridar Vanguard, ita kuma tsaraba da take ɗauke da ita. Babban labarinta ya mai da hankali ne akan ƙarin wato man fetur, inda aka ce fatan yiwuwar rage farashin man fetur, wato wanda ya biyo bayan fara samar da man fetur ɗin da ko kuma tace man fetur ɗin da matatar Dangote ta yi ya ci tura, inda a jiya ne kamfanin NNPCL Limited ya fitar da wani sabon farashin man fetur, wato na ƙarin kuɗi, yadda ya zama wato naira 150, wato ya zama kashi 11 kenan a cikin kasan da aka yi ƙari a kai. Sai kuma labari na biyun da yake cewa mutum 75 ne suka mutu a tsakanin jihohin Kaduna da Zamfara sakamakon haɗarin jirgin ruwa ko kuma kwale-kwale.
Kwale-kwale.
Wannan kuma labarin yana cewa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a jiya ya ziyarci waɗanda bala'in ibtila'in ambaliyar ruwa ya shafa wato a jihar Borno, kuma ya yi alƙawarin wato ba da tallafi akan abubuwan da dangane da waɗanda abin ya shafa. Wato inda aƙalla mutum 30 wato da kuma sama da mutum miliyan 2 suka rasa muhallansu.
A wannan kuma labari ne da ya shafi wato bukukuwan Idin Maulidi, inda ƙungiyar CAN ko kuma ƙungiyar Kiristoci ta ƙasa ta buƙaci shugaban ƙasa, shugabanni da su tunkari ƙalubalen da yake fuskantar Najeriya da musulmi baki ɗaya, wato a yayin da musulmi suke wato gudanar da wannan maulidi, inda ta ce lalle shugabanni su magance ƙalubalen ƙasar nan kafin lokaci ya ƙure musu. Wannan labarin kuma yana cewa ministan wasanni ya yaba wa matasa masu hazaƙa a wasannin matasa na ƙasa da aka gudanar a garin Asaba. Wannan labarin kuma yana cewa gidauniyar Bet Naija ta karrama masu karatun digiri wato da tallafin karatu mutum 100. Labari kuma na ƙarshe yana cewa mace ta farko kuma 'yar Afirka ta farko da ta shugabanci ƙungiyar cinikayya ta duniya, wato Ngozi Okonjo-Iweala, ta buƙaci, ta ce za ta sake tsayawa takara wato a karo na biyu ko idan wa'adinta ya ƙare a watan Agusta na shekara mai zuwa kenan za ta sake tsayawa takara.
Allah ba da sa'a.
To amin. To wannan shine abin da labarin leadership ya labarin ita Vanguard ya ƙunsa a yau Talata 17 ga watan Satumbar 2024. Idris Aliyu Dauda, bari mu duba wani sabon farashi kuma da ƙungiyar NNPCL ta sake ƙaƙabawa 'yan Najeriya. Wato sai na kasa gane ina suke so 'yan Najeriya su sa kansu. Shugabanni ko kuma masu madafun iko sun dabaibaye kuɗaɗen al'umma, kuma ana sake jefa al'umma cikin wani ƙangin rayuwa.
To,
Mutanen suna so ko Najeriya ta zauna lafiya? Ana so talaka ko ya zauna a cikin gidansa, su kuma yana mutuwa da yunwa yayin da su kuma suke ana gani suna wucewa a cikin manya-manyan motoci, har ma saboda wani rashin adalci za ga in ka taho a mota in suka zo wucewa sai kaga talaka ne dan uwanka fa yake jan su, amma yana ƙoƙari ya tura motar a gefen hanya wai ka bawa manya guri su wuce, kuma manyan nan manyan barayi ne. Yanzu haka Najeriya za ta fi Idris Aliyu Daudawa.
Wannan sai dai gaskiya mu ta addu'a ga Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙwato mu daga kansu da yadda suke tafiyar da mulkinsu. Saboda ana ta kukan da aka ƙarin kuɗin mai 800 da naira 850, sai gashi an sake ƙara kuɗin litan mai 950, 999, 1,000 da naira 20.
Da 50
Shin ina ake son 'yan Najeriya su sa kansu? Saboda in ka duba ta ɓangare ɗaya kuma akwai 'yan kasuwa waɗanda su ba su da wata niyya, wani guri na kishin ƙasa don ko wani tausayin 'yan ƙasa yadda za su samu sauƙin tafiyar da rayuwa, yadda kuɗaɗen ko in ce darajar naira ta lalace, to yanzu ma ƙara lalacewa take.
ko na tausayin 'yan ƙasa.
Saboda yanzu dama waɗanda ke da abinci, yanzu yadda aka ƙara kuɗin man nan, wani an ƙara naira 100, to in ka je so ka abinci musamman shinkafa da ta zama abin nan gold yanzu, to sauran abubuwa harkoki na rayuwa.
To ai Idris Aliyu Daudawa, yanzu idan tuwo za ka yi na masara da na shinkafa za ka ga tazarar ba ta da yawa. Da ne sai a ce ba za mu sai shinkafa ba saboda ta yi tsada, bari mutum ya sai masara ko ya sai dawa ko ya sai taliya ya ɗan bararraka ya ɗan samu abin da zai. Amma yanzu za ka ga kuɗin da za ka sai, da za ka auni shinkafar ka yi da wanda za ka auno masara, za ka ga taƙin kusan ba abin nan, saboda ita masara in ka siyo akwai ita in shinkafar ka siyo kawai za ka yi dafa duka, za ka sai kayan miya. Haka ita ma dawar idan ka zo za ka kai niƙa, wani ma sai ya surfa, in ma ba a surfa ba za a kai niƙa, in an kai niƙa za a zo kuma a sai a magana sayan kayan miya, banda abin da za a saya na makamashin da za a kunna.
To kaga idan irin waɗannan abubuwa sun taso, dama akwai ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa da ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa. To yanzu ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ita ma ina ganin ta riga ta yi faɗuwar tasa.
Duk yanzu duk ta kansu suke.
Ka fahimta? Saboda ita ƙungiyar ɗalibai ta ƙasa ta nemi a ƙara mata bashin da ake ba 'yan makaranta na abu na tafiyar da karatu daga naira 20,000 zuwa 40,000.
Ta ce yanzu duk wata zanga-zanga ba ita ba ce, sai dai idan an kasa samo gane bakin zaren yadda matsaloli ke fuskanta. To kaga yanzu ita ƙungiyar ƙwadago ta ƙasa ita kusan an riga an mata rauni ne zan ce.
Ya raunata ta.
Saboda shi shugabanta ana zargin shi da ɗaukar ta'addanci. Ka san kwanakin ba, makon da wuce ne, kwanakin baya dai an kulle shi. Sai da aka yi barazana.
An jefe shi dai da zargi.
Eh, an jefe shi da zargi. To a wannan al'amari kaga yanzu dama waɗannan su ne ake suke kwato talakawa daga hannun gwamnati, daga ko wasu shirin tsare-tsaren gwamnati waɗanda ba za su haifar da ɗa mai ido ga su al'umma ba, musamman wannan dama ana cikin abubuwa, ana cikin targaɗe sai ga karaya ta samu.
Ana kukan targaɗe. Karaya ta samu.
Abubuwan sai ƙara lalacewa suke maimakon a ƙara samun sauƙi. Kuma in ka tsaya ka duba, akwai mu da 'yan majalisun wakilai na ƙasa, akwai mu 'yan majalisar dattawa, da akwai sarakuna, akwai shugabannin siyasa, amma har yanzu ba wani ɗan da ke magana cewa me yasa ake wannan ƙare-ƙare a kuɗaɗe. Kuma ita gwamnatin tarayya har yanzu ta kasa gano bakin zaren.
To a'a, gwamnatin tarayya ta san bakin zaren. Su ma waɗannan da ka lissafa masu riƙe da madafun iko nan duk sun san abin da ake ciki. Matsala ce ta cin hanci da rashawa ta riga ta dabaibaye ko ina a Najeriya. Wannan ita ce magana ta gaskiya.
Wato misali ba irin me zai hana a kafa wasu kasuwanni na musamman in so ake a kawo ƙarshen wannan lamari? Ko ƙananan hukumomi 774 da muke da su Najeriya, kowace ƙaramar hukuma ya kasance tana da wannan kasuwar ta musamman.
Wato ban tare numfashinka ba, Idris Aliyu Daudawa. Tallafi fa gwamnati za ta bayar na shinkafa sai ta danƙa hannun 'yan siyasa. Wannan dabarun da kake faɗa duk ka sha faɗarsa a nan gurin, gwamnati ta ƙi ji. Amma dai ba za ka fasa faɗa ba. Saboda me? Saboda ko a samu gyara, ko wasu in sun hau sa gyara. Yanzu bari mu je hutun takaitaccen lokaci. Jama'a, za mu je hutun gajeren lokaci, a dakace mu, idan mun dawo za mu ɗora akan inda muka tsaya.
Kaɗan kaɗan
Kuɗin mota kuma sai abin da
kaɗan kaɗan.
ba kuɗi a waya ta.
Masu kallon mu, kar a manta kuna tare ne da shirin Leadership Hausa na Barka da Hantsi Najeriya da muke gabatarwa a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Last Word da ke babban birnin tarayya Abuja. A ci gaba da kasancewa tare da mu. Masu kallon mu, kar a manta kuna tare ne da shirin Leadership Hausa na Barka da Hantsi Najeriya da muke gabatarwa a ɗakin watsa shirye-shiryenmu na Last Word da ke babban birnin tarayya Abuja. A ci gaba da kasancewa tare da mu.
To jama'a, barkanmu da dawowa daga hutun rabin lokaci. To kamar yadda muka yi alkawari cewar za mu tattauna da baƙon to baƙi dai har yanzu muna dakon jiran su kuma ba su ƙaraso ba. To amma da yake mun yi alkawari za mu sanya muku bidiyo na wato na yadda aka gudanar da maulidin zawiyar Ahlul Faidati Mai Diwani Group ƙarƙashin jagorancin Shehu Ismaila Umar Almada Mai Diwani ta Kaduna. A yanzu za mu saurari yadda maulidin wato ya wakana kamar yadda muka yi muku alƙawari. Jama'a, a kalli bidiyon gashi.
عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا عين الحق التي تتجلى منها عروش الحقائق.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا حبيب الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا صفوة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا رحمة الله.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا مرتبة جامعة للأسماء والصفات.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك يا من فاتحيته ببديع الإيجاد براءة الاستهلال.
صلى الله عليك وعلى آلك وسلم.
السلام عليك قد كفاها أباها وكلها بقوله أنا لها عند اشتداد الوجل.
تهنئة ربيعي بميلاد شفيعي بمنطق
Tsirarka gun Muhammadu manzonka Mustapha zaɓaɓɓenka, wanda ka bayyar da ka so da ƙauna jumla.
Yau daren babban sallah, haihuwar manzan Allah.
Yanzu ba da daɗewa so ne ba, ba ni so da yi kankan ba, dan biyayya da mahabba za ni kai da gwanin sallah.
Yau daren babban sallah, haihuwar manzan Allah.
Gaskiya ba ƙarya ba, ra'ayi sai an saba, ba ina zuga kaina ba, ba nufin alfahari ba, godiya na yi wa Allah.
Yau daren babban sallah, haihuwar manzan Allah.
Kai to Allah na tuba, laifuka na na duba.
To yadda aka raya daren shugaban halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama kenan, wato daga zawiyar wato Ahlul Faidati Mai Diwani wato group ƙarƙashin jagorancin Shehu Ismaila Al'umar Almadda Mai Diwani da ke Kaduna. Idan masu bibiyar wannan jarida suna bibiyar ta a hankali, za su suna ganin rubuce-rubucensa dangane da abubuwan da suka shafi ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda a kowane lokaci aikinsa kenan baya gazawa. Allah ya saka masa da alkhairi, Allah kuma ya maimaita mana wannan rana, duk da cewar yanzu ne ma ake gudanar da maulidin. Idris Aliyu Daudawa,
Na'am.
al'ummomi a faɗin duniya suna gudanar da bukukuwan maulidin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam. Na san kai ma jiya ka ɗan lalle ka wasu guri, ka gani yadda abubuwa suke tafiya.
Gaskiya alhamdulillah, abin gwanin ban sha'awa, sai mu fatan Allah shi maimaita mana, da fatan kuma shugabanninmu za su yi koyi da irin kyawun halaye na shi manzon Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Shugabanninmu yanzu su yi amfani da wannan wata da rana da haihuwar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, su ƙara kawo ma al'umma sauƙin tafiyar da rayuwa. Ana cikin wani irin hali, Allah shi kiyaye. Wannan kuma maulidi na ga yadda aka yi na Madina, abin gwanin ban sha'awa. An nuna gaskiya gwanin ban sha'awa. Ƙasashe daban-daban an nuna yadda aka tafiyar da maulidi, kuma Allah ya maimaita mana mu ga ta baɗin baɗaɗa.
Gudanar da su. To ko a jiya ma na halarci maulidin zagaye da aka yi a nan Abuja, kuma na ga yadda al'amura suke tafiya, wato abin zai baka sha'awa. Akwai jami'an tsaro da suka shafi 'yan sanda da Road safety da kuma wato civil defense, wanda su ne suke tafiya a bayan al'umma suna kuma kula da yadda abubuwa suke gudana saboda kar a samu haɗura ko tashin hankali. An samu ɓangaren titi guda ɗaya nan aka ba masu tafiya, tunda ka san Abuja gari ne mai tituna da yawa.
Haka ne.
To kuma Abuja gari ne wanda mutane suke ta zirga-zirga a kan tituna. To an sama wa ɓangare ɗaya wanda su waɗannan masu wato jerin gwano na maulidi za su bi, kuma hakan aka yi. Za ka ga babu motar da ta zo bare a tsangwame ta, tunda an riga an bata hanyar ta.
Ƙwarai kuwa.
Eh, sannan kuma su ma kuma masu maulidin ba a samu haɗari wannan ya je mota ta buge shi ko babur ya buge shi ba. Sannan a shekarun baya, kamar shekara 2 ko kuma shekarar da ta gabata, an samu haɗura na mota ta buge wannan ko masu ganganci da babur, a gafarce mu. To a wannan shekarar sai ya zama duk ba a sami wannan matsalar ba. Kazalika a taron da aka yi bayan an yi jerin gwano an je can wato tsohon filin fareti na ƙasa, Old Parade Ground kenan, bayan an je an zauna a wancan shekarar da shekarar da shekaru 2 da suka wuce, an samu saboda tsananin zafi na rana da ake fama da shi, an samu wasu daga cikin ɗalibai ko kuma 'yan agaji haka da kuma 'yan islamiyu, yara sai suka dinga suma haka saboda tsananin zafi da aka samu.
Tsananin zafi.
To amma cikin yardar Allah da hukuncinsa sai ya zama a wannan shekarar an samu salama, yadda an ma samu an maka ruwan sama A jiya lokacin da ake gudanar da wannan taro, kuma cikin yardar Allah aka yi taro lafiya aka gama lafiya. Wanda da haka ne ma kuma ya zama shi kwamandan wannan runduna ta Munazzamatul Fityanul Islam, wato muka so mu gana da shi a wannan lokacin, wanda kuma in dai har ba mu karkare wannan shiri ba, cikin yarda Allah in har sun samu zuwa, to zai shigo wannan majalisi ko kuma wannan zaure namu domin tattaunawa da shi akan yadda suke tsara maulidin da kuma yadda suke gabatar da shi. Wato abin zai ba mutane sha'awa yadda ake tsara maulidin, ake tara mutane dubbai na ɗaruruwa a cikin wannan guri. Wurin ma da in ya cika sai dai wasu su tsaya a waje. Baya ga wanda suke tsaya a waje, na cikin rumfar da ake gabatarwa ta manyan baƙi, wato malamai aka gayyato daga sassa daban-daban na ƙasar nan, wasu ma har daga ƙasashen waje. Za ka yi mamakin yadda ake haɗa kan al'umma a cikin wannan guri, kuma a yi lafiya a tashi lafiya. Wato Idris Aliyu Daudawa, za ka ga har an yi wannan taro an gama, a wannan lokaci dai ba a kawo, ban ji an kawo sanarwar, saboda ina kusa da masu wanda suke riƙe da abin magana. Illa iyaka za a ce ga yaro an tsinta sunansa wane daga guri kaza a zo a karɓa. Amma baka ji an ce an sace wani yaro ya ɓata ba har a yi a gama.
An yi in ƙwarai kuwa, gaskiya ba ƙaramin sa'a aka yi ba.
Eh.
An gabatar da shi maulidi ɗin cikin kwanciyar hankali da lumana.
Mm. Mm. Na'am.
Sai dai kawai waɗanda suka mutu a haɗarin mota mutum 35 zuwa 40, waɗanda ina ganin an yi jana'izar su an sa su a kabari guda ɗaya.
Mm. Mm. Allah.
Muna yi musu fata Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su.
Amin amin.
Da fatan kuma idan za a yi wannan tafiya, ko da yake komai muƙaddari ne, Allah ya ji kansu, Allah ya rahamshe su, sai dai a riƙa kula ga waɗanda za su tafiya daga wannan jiha zuwa wannan a sanadiyar duka waɗannan bukukuwan maulidi, don a wannan ranar haihuwa ce ta ƙwarai ko a rage yawan jama'a.
Mm. Mm. Sannan a guji irin overload ɗin nan da ake yi.
Sannan kuma za a sake yin wani maulidi na ranar suna, shi ma za a yi taro, to sai dai a kula a bai cika mutane da yawa cikin mota, kuma a riƙa tafiya a hankali, kar a yi ganganci.
Mm. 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 Eh, gaskiya ne wannan. Wato a wasu lokutan zaka ga ko da yake yanzu abin ya ragu, shi ma sun ɗau mataki. A tattaunawar da muka yi da shi kwamandan nasu jiya, nake cewa wanda dabaru suka samar na rage yawan haɗura haka, sai ce sun yi magana akan cewar duk islamiyyun da za su zo to su rage irin wannan lodin da suke yi, sannan kuma masu motocin su rage tuƙi na ganganci. Ka san haka ake ta yi, wasu kuma su ci ko keke napep a taho ana tallayi ana yi a nan.
Haka.
To duk ya ce sun ɗauki matakai, kuma da na je na ga lalle lalle waɗannan matakai da aka ɗauka, ɗaukan matakin ya yi amfani kuma ya yi tasiri sosai wajen rage duk irin waɗannan haɗura da abubuwan da ba a so. Sannan a karo na biyu, a wani fannin kuma, ka san ana wucewa ne ta gefen NDA, wannan ofishin rundunar sojan Najeriya ɗin nan.
Ƙwarai kuwa, haka.
Yawwa, to ta nan ake wucewa. To a shekaru 2 da suka wuce za ka ga su kansu sojojin zuwa suke su jerin gwano, saboda in sun ga taron mutane ya taho ana ta irin wani abu sai su zo su tsaya su dinga kamar dai tsawatarwa haka, a daina a daina.
Haka.
To amma a wannan lokacin da na je haka aka wuce salin alin, babu soja ko ƙwaya ɗaya da ya taso ya yi magana. To kaga an samu nasara wajen gudanarwa.
Gaskiya an yi tsari mai kyau na tafiyar da shi wannan bukukuwa na tunawa da ranar manzon Allah Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Eh, sallallahu alaihi wasallam. To wannan kwamanda da ya shirya wannan taro kuma ya gabatar da shi, to Allah ya saka masa da alkhairi. Sauran wanda suka je kuma Allah ya huta gajiya, Allah ya sa a mizani. Waɗanda suka mutu kuma a wancan haɗari, Allah ya kiyaye, Allah ya ji kansu, Allah ya musu rahama. A ci gaba da maulidin da mawalid kuma da ake yi, Ubangiji Allah ya tsare, Allah kuma ya sa a yi lafiya a gama lafiya. Idris Aliyu Dauda.
Ƙwarai kuwa, babban abin da za mu ci kenan, tunda yanzu ana cikin gaba da ci gaba da wannan bukukuwa na ranar haihuwar manzon Allah kusan sallallahu alaihi wasallam, kusan har wannan watan ya ƙare za a ci gaba da yi wannan har bayan sa.
Sallallahu alaihi wasallam. Har bayan sa ma, dan akwai masu rakiyar wata.
To saboda haka sai dai mu kira ga masu shirya irin waɗannan tarurruka na tunawa da ranar haihuwar manzon Allah Annabi sallama a ɗauki manyan matakai da za su sa a yi su bukukuwan cikin lafiya a ƙare su lafiya.
Haifuwar mu sallallahu alaihi wasallam.
To jama'a masu kallon mu, da haka ne kuma za mu naɗe tabarmar shirin a madadin hukumar gudanarwa ta Leadership da babban editan wannan sashe Abdulrazak Yahuza Jere, Mr. Celestin da Mr. Oscar da Mr. Daniel. Mr. Celestin dai shi ya sada mu da su ko?
Ne ƙwarai kuwa.
Yawwa. To da taimakon abokin aiki na Idris Ali Dodawa da ya taya ni gudanar da shirin. Ni Rabi Ali Inda ba da na gabatar nake cewa mu kasance lafiya.
Thank you for watching. For sponsorship and advert placements, please contact 08036886158. Last Word Leadership Podcast Studio. You have the last word.